Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa da ku a dai cikin shirin namu na Ciki Lafiya Baka Lafiya. Da a cikin shirin namu a yau za mu yi ɗaya daga cikin miyar da ake amfani da ita bayan an sha ruwa. Wannan tana ɗaya daga cikin miyar da take taimakawa wajen daidaita kayan cikin ɗan adam, kuma tana ƙara lafiya, kuma tana ƙara jini. Miya ce a sauƙaƙe za ki yi, illa dai abin da ake buƙata shine ki tabbatar kin bi hanyoyin da muka yi a wannan miya kenan. Wannan miya ita ce eforiro. Eforiro miya ce wacce take buƙatar alayyahu kamar da ake gani. Ga alayyahun mu nan, sai kuma gishiri, sai kuma me, sai ɗanɗano. In kina so za ki iya sa kifi, in kina so nama ya wadatar. Wannan miya abin da ake buƙata ɗan attaruhu ɗan kaɗan, ba magana tumatir, sai tattasai ɗan kaɗan. Misali kika sa attaruhu guda biyu, to sai ki sa tattasai rabi, ya wadatar. Wannan miyar idan kika yi ta za ki ga ta fito a kore, ana cin shinkafa, ana cin tuwo, abubuwa da yawa dai a jinsin swallow, hatta couscous vegetable in kika yi shi ko kuma farin couscous haka, so za ki yi amfani da wannan miya a ci. Wanda in aka bi mu a hankali za a ga yadda za mu yi wannan miya ta eforiro. Assalamu alaikum wa ila liqa.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa. An ga yadda muka yi wannan miya ta wato efo riro, wanda dai ga shi nan hanyoyin da muka bi, wanda ita kanta efo riro akwai hanya ɗaya zuwa biyu wanda ake amfani a yi ta. In kin ga dama ba sai kin sa ruwa ba, iya ruwan alayyahun ya isa. Za ki zuba ɗanɗanonki wanda da kayan miyan nan za ki haɗa da kuma naman ki ko kuma kifi. Ma in kifi ne zaki, in misali stockfish ne, za ki samu ruwan zafin ki ki zuba shi. In ya ɗan yi minti ɗaya biyu sai ki ɗebo sai ki zuba. Idan kuma crayfish ne, lokacin da kika zuba kayan miyan ki a lokacin za ki zuba. Wannan hanya ta farko kenan zuwa na biyu na yadda za ki. Kuma an ga wannan hanya da muka bi ita sai da muka sa ruwa. In kin ga dama ba sai kin sa ba. Wannan miya a ta nan dai za a ci ta kamar da ake gani. In aka tashi a cikin ladduban cin ta, in ka ɗan samu laham ɗinka guda ɗaya, sai ka tara da albasa, sai ka tara da alayyahunka. Assalamu alaikum wa ila liqa.